An haifi Sanusi Tambari Jackou a garin Kornaka da ke cikin gundumar da Kwaro ta cikin jihar Maradi. Marigayi Sanusi Jaku ya kasance ɗan gidan sarautar Kornaka, wanda bayan ya soma aiki na gwamnati a shekara ta 1970, wani yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba na ranar 15 ga watan Maris na 1976, aka zargi marigayen da hannunsa a ciki shekaru 6 baya, wanda hakan ta sanya gwamnatin shugaba na wancan lokaci Seyni Kountché ta ɗaure Sanusi Jaku na tsawon shekaru 11 a gidan kaso, wanda sai bayan mutuwar shugaba Kunce aka sallami Jaku daga gidan kason a ranar 23 ga watan Nuwamba na 1987. Daga bisani Sanusi Jaku ya sake komawa ga aikinsa na gwamnati a shekara ta 1988. A farkon shekara ta 1990 ne dai marigayi Sanusi Jaku ya kasance mamba wajen kafa jam'iyyar CDS Rahama, inda ya kasance ɗan majalisar dokoki a ƙarƙashin inuwar wannan jam'iyya a watan Fabrairu na 1993, lokacin da shugaba Muhammad Usman da suke jam'iyya guda ya samu mulkin ƙasar ta Nijar. An zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban majalisar dokoki ya zuwa shekara ta 1994. A lokacin mulkin Bare Mai Nasara, marigayi Sanusi Jaku ya karɓi muƙamin ministan ilimi mai zurfi, wanda hakan ta sanya ya bar jam'iyyarsa ta farko ta CDS Rahama, inda yake a matsayin mataimakin shugaban jam'iyya, ya kafa tashi jam'iyya ta PNA Al'umma a shekara ta 1997. Jaku ya kasance ɗan adawa a shekara ta 2004 na tsawon shekaru 5 lokacin mulkin Tanja Mamadu a jamhuriya ta biyar, inda daga bisani ya sake zama ɗan majalisar dokoki a ƙarƙashin inuwar jam'iyyarsa ta PNA Al'umma daga jiharsa ta Maradi a shekara ta 2009. Tun daga wannan lokaci yana cikin gungu na 'yan adawa tare da masu ra'ayin gurguzu na jam'iyyar PNDS Tarayya, musamman ma shugaban jam'iyyar na wancan lokaci Issoufou Mahamadou. Lokacin da shugaba Issoufou Mahamadou ya hau kan karagar mulkin ƙasar ta Nijar a shekara ta 2010, ya naɗa marigayi Sanusi Jaku a matsayin mashawarcinsa na musamman tare da matsayin minista a ranar 20 ga watan Afrilu na 2011. Marigayi Sanusi Jaku ya fuskanci ɗauri sau da dama sakamakon kalamansa a lokuta da ya yi na adawa. Sami Kure Jaku ɗan zumu ne ga marigayin.
A matsayin uba yake gare ni, tunda kanan ubana ne da ake ce ma Alhaji Kure Jaku. A koda wani lokaci muka zo inda yake ko kuwa kirawo mu, huɗu ba wadda yake yi mana, dan Allah dan Annabi mu bi gaskiya, mu yi haraka ta gaskiya da duk wanda Allah za shi gama mu tare da shi. Kan mu yarda mu yi can amana, ko yana kwatanta mana duk abin da za mu yi inda na gaskiya ne, to shi yana tare da mu. Bai taba bambanta ne ba da ɗiyan da yawa. Saboda shi ne yau babu wanda ya rishi a cikin duniya ga kamata.
Shi ma dai Hayya Garba da aka fi sani da suna Jose da yake ga marigayin kuma mamba a jam'iyyarsa ta PNA Al'umma.
Haka ne Allah ya so, ba mai wuce lokacin shi. Babban rishi ne ga ƙasa, babban rishi ne gare mu mu ɗan uwan shi da iyalin shi da abokan arzikin shi. Kullum karantar da mu yake. In harkar tarihi ne, in harkar siyasa ce, in harkar addini ne. Kuma kaga tsoho gashe da ya rasu yana da shekara 82. Amma cikin shekarar nan 82 da aka gare shi, komi yana nan ras cikin kanshi.
Ɗaya daga cikin manyan amannansa, Nuhu Muhammad Arzika, ya yi tsokaci kan rasuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, lokaci ya kai. Allah ubangiji ya ji kansa, Allah ya ba mu hankuri mu duka.
Marigayi Sanusi Jaku ya rasu ya bar matarsa Banasariya mai suna Francoise da kuma 'ya'ya mata huɗu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.